Ministan tsaro na ƙasa Badaru Abubakar ya ce haɗin kan ƙasashen Afirka shine zai ƙara tabbatar da tsaro a yankin. Gwamnatin jihar Jigawa ta ƙaddamar da wata fasahar zamani da za ta ƙara bunƙasa tattalin arziki a faɗin jihar.
Harka da ka sani ta rayuwar ɗan adam, yanzu fasaha ta shigo cikinta, wanda yake in aka yi amfani da shi za a samu sauƙi kuma.
Mai Martaba Sarkin Zazzau ya raba buhunan shinkafa aƙalla 750 ga marasa ƙarfi a yankin. Masu kallonmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran NTA Hausa. Sunana Hassan Rabi Bello, ga kuma cikakkun labaran. Ministan tsaro na ƙasa Muhammad Badaru Abubakar ya ce haɗin kan ƙasashen Afirka shine kaɗai zai ƙara tabbatar da tsaro a nahiyar. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da ake yaye ɗaliban kwalejin horar da jami'an soji na ƙasa na 'yan kwas na 32. Wakilinmu Abdulrashid Muhammad Kurai na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Da yake jawabi a wajen taron kammala karatun ɗaliban karo na 32 na Makarantar Tsaro ta Ƙasa, wanda aka yi ma taken "Dimokuraɗiyya bayan zaɓe: Hanya ce haɗin kan Afirka da ci gabanta", ministan ya jaddada cewar dimokuraɗiyya ta wuce zaɓe kuma tana da matuƙar muhimmanci wajen magance matsalolin nahiyar ta Afirka. Ministan ya yaba wa rawar da ƙungiyoyin yankunan kamar su ECOWAS da Ƙungiyar Tarayyar Afirka (AU) ke takawa wajen inganta tsaron tsarin mulki na dimokuraɗiyya a faɗin nahiyar. Badaru ya yi kira ga mahalarta taron da su yi amfani da ilimin da dabaru da suka samu don inganta dimokuraɗiyya da tabbatar da yanayi mai kyau tsaro don ci gaban Afirka. Dole ne ku yi amfani da ilimin da kuka samu don samar da yanki mai inganci da tsaro da ci gaban nahiyar. Ministan ya yaba da halartar tsohon shugaban ƙasar Tanzania, wanda shi ne babban baƙo a wurin taron. Bugu da ƙari, ministan ya nuna fatan cewa dimokuraɗiyya za ta ci gaba da zama wata hanya ta haɗin kai da ci gaban faɗin Afirka. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnatin jihar Jigawa ta ƙaddamar da wata fasahar zamani da za ta bunƙasa tattalin arzikin ƙananan hukumomi da ma ƙwaryar birnin jihar baki ɗaya. Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi shine ya bayyana haka lokacin da yake ƙaddamar da kwamitin da zai kula da wannan fasaha da za ta taimaka wajen bunƙasa sabuwar fasahar zamanin ta yadda za a ƙara samar da harkokin kuɗaɗen shiga a jihar da ma ƙara bunƙasa tattalin arzikin jihar baki ɗaya. Wakilinmu Salisu Labaran Sani na ɗauke da cigaban rahoton.
Dalilin da ya sa aka kafa wannan kwamitin, a cewar Gwamna Umar Namadi, shi ne don a inganta duk wani fanni don ingantuwar ayyuka su koma daidai da zamani ta manhajar fasahar zamani. Aikin da ke gaban wannan kwamitin shi ne yin bincike tare da zaƙulo duk wata hanya da za ta haɗa alaƙa da hukumomi masu samar da fasahar zamani daga ciki da wajen ƙasar nan, kuma su kawo sakamako tare da shawartar gwamnatin ta yadda za a cimma nasarori a kan abin da aka saka a gaba.
We expect the committee to come up with a detailed report on a feasibility and site selection.
Shugaban kwamitin, yayin da yake mai da zance, ya tabbatar wa gwamnan cewa za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin jihar ta cimma nasarori a kan wannan abu da ta saka a gaba.
Su ma maganar karkara, ai duniya gaba ɗaya ci gaba take. Kome yanzu ana amfani da fasaha da kimiyya wurin bunƙasa shi. Saboda haka su ma harkar noma, harkar duk wata harka da ka sani ta rayuwar ɗan adam, yanzu fasaha ta shigo cikinta, wanda yake in aka yi amfani da shi za a samu sauƙi. Kuma su kansu abubuwan da suke da ma kasuwanci kake, za ka fi samun riba, za ka samu ilimin yinsa da kyau. Sannan ga fasahar kuma da za a amfani da ita wurin sauƙaƙa ayyukan. So haka su ma suna ciki, su ne ma suka fi abin nan muka fi mai da hankali a kansu. Za su fi amfana da shi wannan tsari insha Allah.
Kwamitin dai yana da tsawon watanni 6 don kammala wannan aikin. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
A nan kuma gwamnatin jihar Sokoto za ta gina gidaje guda 100 ga waɗanda 'yan bindiga suka tada daga garuruwansu sakamakon hare-hare da suka riƙa kaiwa a baya.
Gwamnan jihar Sokoto shine ya bayyana haka a lokacin da yake kai ziyara a ƙananan hukumomin jihar guda 23. Daga jihar Sokoto, wakilinmu Aliyu Muhammad Kawai ya yi kuma da wannan rahoto.
Gwamna Ahmad Aliyu, wanda ya ziyarci Gada, Ilela, Gwadabawa da kuma Kwari, ya amsa bukatu daban-daban daga al'ummar yankin da suka fuskanci ƙalubale da dama da suka hada da tsaro, hanyoyin shiga karkara da samar da hasken lantarki da dai sauransu. Duk da cewa tun a shekarar da ta gabata, gwamnatin jihar ta bayar da kwangilar gina titunan da suka hada al'ummomi a yankin. Gwamnan jihar ya sanar da bayar da ƙarin wasu hanyoyin shiga karkara da dama a waɗannan yankuna. Baya ga amincewa da wasu bukatu da suka hada da maido da hasken lantarki a yankunan, gyara makarantu da wuraren ibada, Gwamna Aliyu ya ci gaba da cewa gwamnatin sana bin duk wani mataki da ya dace a ɗauka na samun cikakken tsaro a yankin. Gwamnan ya bayyana cewa za a gina gidaje masu ɗakuna biyu guda 100 ga 'yan gudun hijirar da ke zaune a garin Ilela, kuma adadin 'yan gudun hijira 500 za su sami naira miliyan 276 a matsayin tallafi.
Da yardar Ubangiji za mu duba su ɗaya bayan ɗaya tare da zumar da yardar Allah za a ɗauki waɗanda ke yiwa a yanzu a yi, za a ɗauki waɗanda ke yiwa a gaba kuma a yi. Na tsaya a gabanku in shaida muku cewa gwamnatin jiha ta amince da a sa turakan wuta na sola guda 260, kuma tuni an ba ɗan kwangila takarda kuma zai soma aikin na insha Allah.
Kantomomin riko da shugabannin al'umma da suka yi jawabai a lokacin ziyarar sun yaba da ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto kan harkokin tsaro da samar da ababen more rayuwa wanda ya haifar da raguwar ayyukan 'yan bindiga a yankin. Tsohon gwamna Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda ya gode wa al'ummar yankunan bisa ci gaba da goyon baya da suke ba jam'iyyar APC mai mulki, ya buƙace su da su jajirce domin za su sami ƙarin roman dimokuraɗiyya.
Wannan tafiya da muke ta godiya ba ta wadda aka zo a hau don a yi rali a jawabai ba. Ta ta ganin masu hannu tuwe na masu haƙƙi na wani maza na hukumar a yi masa godiya su kuma yi sako ga jama'a. Yi sako zuwa ga bayan aka taru da aka saba a hau ruwa ana magana ba su ba ita bace. Musamman ga ta godiya ce kawai ga jama'a. Haka jama'a ga muna godiya ƙwarai, Allah ta biya ku.
Al'ummomin dai da aka ziyarta na daga cikin ƙananan hukumomin da ke kan gaba wajen kokawa da ayyukan 'yan bindiga. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Kimanin marasa galihu masu da kuma masu ƙaramin ƙarfi 400 ne mata su ne suka amfana da tallafi da gwamnatin jihar Kebbi ta rawa domin rage musu raɗaɗin halin matsi da ake ciki. A bisa wannan tsari ne wanda uwar gidan gwamnan jihar ta Kebbi, Nafisa Nasiru Idris, ta samar, wanda aka samar da shi da zummar ganin an taimakawa mata marasa ƙarfi a faɗin jihar. Wakilarmu Hassana Abubakar Koko ta rahoto mana cewa shirin na da niyyar taimakawa masu ƙaramin ƙarfi ne a faɗin jihar. Ga ci gaban rahoton nata.
A ƙoƙarinta na tallafawa marasa galihu, gidauniyar Nanas ta shirya wani shiri na ba da tallafi ga unguwar Gwadangwaji, inda mutane 400 daga rumfunan zaɓe 25 suka amfana da shirin. Waɗanda suka amfana da suka haɗa da mata guda 300 da maza 100 sun samu muhimman kayayyaki kamar shinkafa, takin zamani da kuma kuɗi. Mai gidauniyar Nanas, Hajiya Nafisa Nasir Idris, ta jaddada ƙudurin gidauniyar na inganta rayuwar al'ummar jihar. Ta kuma buƙaci waɗanda suka amfana da shirin da su yi kyakkyawan amfani da kayayyakin da aka ba su.
Mun yi alkawari, mun hito mun shiga lungu saƙo, mun nemi alfarma ga talakawanmu. Kuma muna iyaka ƙoƙarinmu mu ga cewa talakawan nan mun kyautata musu ta hanyar da ya kamata. So don Allah ku kuma shugabanni da Allah ya zaɓo ku, ya sa ku gaba gare su, idan muka zo da tallafinmu muka kawo muku, muka haninta shi ga hannunku, ku yi ƙoƙari ku tabbatar da wannan taimako ya kai ga talakawanku.
Manyan baƙi da suka halarci taron sun yaba da wannan karamcin tare da yaba ma ƙoƙarin gwamnati mai ci yanzu wajen inganta rayuwar al'umma.
Muna godiya ƙwarai da gaske ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan shugaba mai ƙwazo, mai son jama'a, mai ƙoƙarin taimaka ma jama'a.
Mutanen Gwadangwaji suka samu wannan kyauta, to su yi amfani da ita kamar yadda ya kamata. Sannan su ci gaba da yi mai addu'a.
Gidauniya ce wadda aka assasa ta domin ci gaban al'ummar jihar Kebbi da ma ƙasa gabaki ɗaya.
Daga bisani dai an rarraba kayayyakin ga waɗanda suka amfana. Hassana Abubakar Koko, labarun NTA.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran na zuwa muku gidan talabijin na NTA Hausa. Kafin labaran su ci gaba, za mu karɓi waɗannan saƙonni, sai a dakace mu, muna nan dawowa.
Mai martaba Sarkin Zazzau Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, a madadin illahirin al'umma da ke masarautar Suleja, na neman taimako da gudunmuwa daga sauran al'umma musulmai da sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran waɗanda Allah ya hore mawa domin kammala ginin katafaren masallacin Juma'a na garin Suleja da aka fara ginawa da zai ɗauki masu ibada kusan 4,000 da aka kiyasta za a kashe kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 250. Za a iya aikawa da gudunmuwar kuɗin zuwa asusun kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin na Suleja, Bankin Zenith 1013650992, Bankin Unity 0022750996, Bankin Stanbic IBTC 0011385159. Sannan za a iya ba da gudunmuwar kayan gini zuwa ga fadar mai martaba Sarkin Suleja da ke jihar Neja. Ku ba da gudunmuwar ku tsakaninku ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa daga kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin Suleja.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Yan uwa ku na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta.
Jama'a, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. A wani yunƙuri na rage raɗaɗin halin da jama'a suke ciki a halin yanzu, mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya raba shinkafa guda 725 ga mutanen masarautar. Wannan shinkafa dai an raba ta ne a ƙoƙarin cika alkawarin da gwamnatin tarayya ta yi na tallafawa al'ummar Najeriya da ma rage musu irin raɗaɗin halin da suke ciki. Sagir Muhammad Awal na ɗauke da cigaban rahoton.
Fadan mai martaba Sarkin Zazzau ya cika makil da masu buƙata, waɗanda mafi yawancinsu mata ne, a daidai lokacin da sarkin yake rabon buhunan shinkafa fiye da 700 wanda gwamnatin tarayya ta kawo masa domin ya raba wa jama'a. Ɗaya bayan ɗaya mai martaba sarkin tare da taimakon dogarawansa ya raba shinkafan ga al'ummar yankin.
Waɗanda suka amfana da tallafin abincin sun yi godiya ga gwamnatin tarayya da mai martaba sarki bisa tallafin da aka yi musu.
Kwarai na gode ne, murna matuƙa, saboda an taimake ni da abin da nake nema a lokacin da nake buƙata kuma. Ta haka alhamdulillah, ina ma gwamnati fatan alheri.
Gwamnatin tarayya, mun gode ma Allah, muna godiya ga Allah, Allah ya taimaki sarki, Allah ya sa a gama lafiya.
Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya taimaki sarki.
Mun gode ma sarki, mun gode mishi, Allah ya sa likafa ta yi tsawo. Allah ya shirya mishi zuri'a yanda ta taimake mu, Allah ya taimake shi. Allah ya sa ya gama da tsohuwan shi lafiya.
Shi dai wannan shirin na daga cikin yunƙurin gwamnati wajen rage raɗaɗi bisa matsin da mutane suke ciki. Ƙarshen rahoton kenan daga Zaria, Sagir Muhammad Awal, labarun NTA.
An gudanar da wani taro domin ƙara bunƙasa harkokin shugabanci da kuma tabbatar da samar da ci gaba mai ɗorewa a cikin al'umma. Wannan taro wanda masu ruwa da tsaki suka gudanar da shi a ɓangaren ci gaban gwamnati da ma samar da shugabanci mai ɗorewa, an yi masa laƙabi da matakin samar da shugabanci na gari. Taron wanda lauyoyi da kuma wasu 'yan jaridu suka shirya mai taken shugabanci na gari, an shirya shi ne da zimmar ganin an ƙara inganta harkokin shugabanci da ma samar da shugabancin nagari ga al'umma. Har ila yau wakilin Musa Girma Muhammad Awal na ɗauke da cigaba.
Biyo bayan yanke hukuncin da babban kotun tarayya ta yi kan baiwa ƙananan hukumomi hurumi cin gashin kansu, cibiyar bin diddigi wato Center for Fiscal Transparency and Integrity ta tattaro masana shari'a da 'yan jaridu domin yin nazari kan yadda za a samar da jituwa domin inganta rayuwar jama'a musamman a ƙananan hukumomi. A lokacin da yake bayani, babban daraktan cibiyar Umar Yakubu ya ce horaswan na da zumman ganar da mahalarta taron hanyoyin da za su iya bi wajen ganin yadda gwamnatoci musamman a ƙananan hukumomi suke kashe kuɗaɗensu.
Bisa ga dokan da ita babban kotu na koli ta ba da cewa za a dinga ba su kuɗaɗensu, so shine muke gani ya kamata a ma mutane bayani, a musu jawabi su san yadda za su dinga yi, su dinga sa ido akan irin wannan kuɗaɗen. Saboda ka san su ƙananan hukumomi su ne ke kusa da mutane, duk mutanenmu duk can ƙasa suke. To idan ba a sa ido ba akan irin wannan kuɗaɗen, muna tsoron kai ya zo ya bi sahun yadda aka saba gada. Kamar misali a jihohi yawanci a ce kuɗi ya ɓata ko an ɗauka ko an yi almundahana da ita.
Mahalarta taron sun bayyana cewa sun ilmantu matuƙa.
Alhamdulillah, wannan taro kam na ilmantu, kuma san duk wanda ya halarci wannan taro ya ilmantu don ya fahimci wasu abubuwa da suka shige mana duhu. Ba don komai ba saboda yadda aka haɗa masana shari'a da kuma 'yan jaridu don a gano ya za a yi a gana yadda hukumomin gwamnati, musamman ƙananan hukumomi, suke sarrafa dukiyan al'umma da aka halatta a hannunsu.
Taron yana so ne ya bayyana wa jama'an duniya yaya za a yi aiki da kuɗaɗen jama'a da aka ce za a danƙa a hannun ƙananan hukumomi yanzu. Ba wai ba a danƙawa da ba, ana danƙawa, amma yanzu da hukuncin da kotun ƙolin Najeriya ta yi wanda ta bai musu gashin kansu su ƙananan hukumomi, da kuma kasancewar maƙudan kuɗin da za su zo hannunsu ba don aljihunansu ba, a'a, sai don a yi ma jama'a aiki. To wannan sa ido za mu yi mu gani shin za a yi ma jama'a aikin koko za a yi rubda ciki ne akan abubuwa.
Sannan kuma suna da yaƙinin cewa gudanar da buɗaɗɗiyar gwamnati ita ce za ta kawo ci gaban tattalin arziki da ƙasa ke buƙata. Ƙarshen rahoton kenan daga Zaria, Sagir Muhammad Awal, labarun NTA.
Da kayayyaki marasa inganci a cikin al'umma na ɗaya daga cikin wani al'amari da ke yi wa al'umma barazana da ma samar da rashin tabbas akan irin kayayyakin da suke amfani da su. Wakilinmu Abidu Yunusa ya yi mana duba akan kayayyakin da ba su da inganci, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Shekara da shekaru Najeriya na fama da yaɗuwar kayayyaki marasa inganci, abin da ya haifar da gagarumar illa ga 'yan ƙasar da ma tattalin arzikin ƙasar. A baya-bayan nan, Hukumar Tantance Ingancin Kaya ta ƙasa wato SON Ta alaƙanta ɗabi'ar nan ta 'yan Najeriya ta fifita kayan da aka shigo da su daga ƙasashen ƙetare, waɗanda suka kwashi kaso 80 bisa ɗari na kaya marasa inganci, a matsayin Ummul haba'isan na yaɗuwar kaya marasa inganci a cikin ƙasar.
Akan shigo da kaya, ana da hanyoyin fasakori wanda suna da yawa. Sa'annan kuma ita gwamnati da kanta akwai wasu irin dokoki da ƙa'idoji da take da shi wanda yakan ɗan ba wa masu amfani da wannan dama shigowa da miyagun ƙwayoyi cikin ƙasar nan.
Babu tantama cewa kaya marasa inganci sun kasance wata babbar barazana ga lafiya da muhalli da kuma kashe kaifin fasaha ta ƙirƙirar kayayyaki da sanyaya gwiwawun masu saka hannun jari da masu sana'o'in hannu a ƙasar nan.
Dukkan kamfanoni da muke da su muna visiting ɗinsu sau huɗu a shekara saboda mu tabbatar cewa abin da suke producing ɗin nan na da inganci. Sa'annan at the point of entry, yadda na gaya ma, border is either port, sea border ko kuma land border, muna da staff mu wanda da kaya sun zo su kuma suke checking wannan maganan SONCAP da na yi ma, so which is in line with Nigerian industrial standard.
Domin daƙile yaɗuwar kaya marasa inganci a Najeriya, akwai buƙatar masu sayen waɗannan kayayyaki su sai kaya masu inganci waɗanda aka samar a cikin gida Najeriya, da kuma masu samar da kayan da masu shigo da su da ko da yaushe su riƙa tuntuɓar hukumomin tantance ingancin kayayyaki waɗanda suka haɗa da hukumar tantance kayayyaki ta SON da kuma takwararta ta NAFDAC. Da Katsina, Abidu Inusa, labarun NTA.
Ta masu kallon mu, duka duka iya labaran da muke ɗauke kenan da su a wannan dare. Sai dai kamar kullum, kafin mu sallama da ku, muna ƙara sanar da ku cewa za ku iya bibiyar labaran namu kai tsaye a shafukan sada zumunta na YouTube da kuma Facebook a koda yaushe. Sunana Hassan Rabi Bello, ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Hausa.